Ana raɗe raɗin Erdogan, wato shugaban ƙasar Turkiya, ya tsallake ya gudu ya bar fila saboda irin dubun dubatan jama'an da suka nufi fila a yanzun nan, na inda maza da mata da tsofi suka yi yunkurin cewa ya sauka ya bar mulkin ƙasar, ba sa buƙatar sa, sun gaji da irin yaudara da kuma da irin munafurtan da suke yi masa. To an hango wani private jirgi ya tashi daga cikin fila wanda ba a san inda ya nufa ba. Mutane dai suna ganin cewa kamar shi ne ya ƙaura ya koma wani yanki ya bar wannan filar, saboda irin tunturundin jama'a kamar kuda, wanda idan aka ce za a buɗe musu wuta to sai dai a kashe al'ummar ƙasar gabaki ɗaya. Jama'a, idan muka ce muku zanga-zanga, zanga-zangar da ba a taɓa yin irin ta a lafiyar Laraba ba ce, ita ce ake gudanarwa da ita yanzu a cikin daren nan. Wallahi jama'a, yanda kuka san cewa suna wuya, yanda kuka san cewa daman madafa suke nema, yanda kuka san cewa daman sun gaji neman hanya suke yi, wato tun ana sa musu barkonon tsohuwa har ta kai ta kawo ana buɗe wuta, kuma abin ƙara yiwuwa yake, ƙara ƙarfi yake yi. Kuma hakan ya biyo baya ne yanda yasa aka kama wannan magajin garin, saboda ya fito ya gaya wa al'ummar Turkiyya gaskiya, kuma ya gaya masa gaskiya, kuma ya nuna masa cewa ba haka tsarin mulkin su yake ba, su ba su san yaudara ba, saboda babu irin karya yarjejeniya da Erdogan bai wa 'yan ƙasa ba, kuma babu irin cin amanar musulunci da bai yi ba, kuma babu irin ƙarya da munafurci da sunan kare addini. Kuma nan ya fito ya gaya masa gaskiya dai irin abubuwan da muke gaya muku a baya. Nan take yasa aka kama sa. To ku kama sa yanzu ya jawo ga baki ɗaya 'yan ƙasar tamkar cewa suna kan wuya daman, kamar dama hanya suke nema ba su samu ba. A yanzu cikin daren nan dubun dubatan jama'a ne ta ko ta ina a cikin Turkiya suke fitowa zanga-zanga, musamman a babban birnin su, wanda suka yunkura suka nufi fila, wanda aka hango private jet ya tashi ya ware. To saboda haka dai ba a san inda yake ba, ko kuma ba a san takamamme shine ko kuma ba shi bane, amma majoratin mutane suna ganin cewa shine ya kaura ya bar fila ya tafi wani gurin. To jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ya ba al'ummar Turkiya lafiya, Allah ya kawo sanadiyar lalacewan kwacewan mulkin da dukkan waɗanda ba sa taimakawa addinin musulunci, da wanda kuma da su ake haɗa baki ake cin amanar addinin musulunci, wanda ga inda ya kamata su kare kuma ga inda suke goya baya. Allah ya wadaran naka ya lalace. A ci Wai jama'a, kun san me yake faruwa a Turkiya musamman a cikin daren nan? To Turkiya fa dubun dubatan jama'a ne suka fito zanga-zanga a cikin daren nan. Inda hakan ya biyo baya ne akan inda aka samu wani ɗan takarar shugaban ƙasa, abokin karawar Erdogan kenan, inda ya fito yana gaya masa gaskiya: ka ci amanar addinin musulunci, kana yaudarar musulmai, kuma ka ci amanar ƙasar Turkiya, kana yaudarar mu, kana yunkurin cewa zaka ƙara addinin musulunci, asali da kai ake karya addinin musulunci. Inda ya fito ya gaggaya masa gaskiya, nan take a shugaban ƙasar Turkiya ya sa aka kama wannan bawan Allah, malami ne kuma ɗan takara ne. To ganin an kama sa, nan take dubun dubatan jama'a suka fara fitowa kaman wasa, kaman wasa, wanda a yanzu nan gabaki ɗaya dukkan garuruwan da suke cikin Turkiya ana fama da zanga-zanga kuma ta fitar hankali, inda suka ce ba sa buƙatar sa, sai dai ya sauka. An yi amfani da barkonon tsohuwa sun ki guduwa. Akwai wani gurin ma da muke ji an buɗe mutane wuta, abin da ya ƙara ƙara yin tsami yake ta yi tun daga cikin daren nan. Asali a yanzu haka dubun dubatan jama'a sun fito kaman kuda sun nufi gidan shugaban ƙasa, inda aka hango wani private jet ya tashi, wanda wasu suke tunanin cewa kamar yana ciki ya tsallake ya gudu, wasu kuma ba su faɗi haka ba. Amma dai a yanzu haka 'yan ƙasar suna nan suna cewa ba sa buƙatar sa ya sauka, shi annoba ne, shi yana kashe addinin musulunci, munafiki ne, ba su yadda ba, ba su yadda da irin ɗaurin gindin da yake ba American ba da kuma yake ba ƙasar Isra'ila, wato yana kuma da ba su yadda da yana kallo ana kisa a Gaza ya kasa yin magana, yana kallo ana kisa a Syria ya kasa yin magana, yana kallo ana kisa a Lebanon ya kasa yin magana, ga kuma na Yemen shi ma ya kasa yin magana. Asali ma da shi ake sa ake tayawa yake taya su, inda suka ce su ba su yadda ba da dai ya zauna akan mulki sai dai su rasa rayuwarsu ga baki ɗaya. Sun fito kwansu da kwarkwatarsu, mazansu da matarsu, a yanzu haka cikin daren nan suna gudanar da zazzafar zanga-zanga. Saboda haka jama'a, sa su a addu'a, Ubangiji Allah ya ba su nasara na koran wannan bakin munafikin musulmai mayaudari mai cin amanar addinin musulunci. Ubangiji Allah ya kawo. To alhamdulillah jama'a, Dakarun musulunci a cikin daren nan sun fito da wani sabon makami wanda yake kakkaɓo jirage marasa matuƙa na ƙasar Amerika da kuma jirage hatsabiban jiragen nan nasu F-32 da kuma F-35 da kuma F-55, wanda a yanzu haka sun fito da wani makamai sai baro da su suke yi a cikin daren nan. Wato jama'a, tun lokacin da aka fara shan ruwan nan ƙasar Amerika take kai muggayen hare-hare cikin ƙasar Yemen, wanda wasu sun samu nasarar shiga, wasu kuma sun kakkaɓo, amma a yanzu fa abin ya canja. Ƙasar Yemen tana ta ƙoƙarin kare kanta da kuma harbo jirage, dan a yanzu haka jirage marasa matuƙa ta saukar da su da yawa, da kuma jirage hatsabiban jirage wanda ta dinga barar da su a sama. Saboda haka jama'a, da Allah a dage musu da addu'a, musamman a goman ƙarshen nan. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Wani matashi ya zo da sunan ya musulunta a Zaria. 'Yan Zaria kila sun san magana. Da shi ya zo mun, ran da ya zo wajena cikin Ramadan ne, ina zato ya zo mu sha ruwa, amma maganan da yake mun kawai, 'yan wancan ƙungiyar wanda ba mu ba, a wajensu na musulunta, wallahi suna nan suna shirya makirci don su yaƙe ku, suna nan suna tara makami, masallaci kaza akwai makamai, ana mitin, an yi mitin ran kaza. Ah, na ce kai da ka musulunta jiya jiya, ina ruwanka da waɗannan maganganu? Duk yadda zan yi in mai da shi yadda zai koyi alola da tsarki, shi kuma zai dawo da ni ga makircin da waɗancan suke ƙulla mana. Nan da nan na gaya wa wanda muke tare cewa wannan tsararriya ce, tsararriya ce, an turo shi daga wani waje ne don ya shiga tsakanin al'ummar musulmi. 2005, yau shekara 20 daidai, a garin Zaria. Masallacin da ya karɓi musuluncin yana nan kusa da babban dodo na Zaria. Da aka yi bincike, ni na sa aka yi reporting ɗin shi wajen jami'an tsaro. Da aka kama shi aka yi bincike, sai aka samu ba shi kaɗai ba ne, duk abin da na faɗan haka ne. Da mata ma, su matan ma suna ɗauke su kuma da ƙwayoyin cuta. Sun zo da sunan sun zo su karɓi musulunci ne da shi da su, amma su matan idan suka yi rashin sa'a suka haɗu da lalatattun maza, lalataccen ustazu, shi kenan sai su yaɗa cuta ta dalilin wannan lalataccen ustazu, kamar suna wa wata abu da suka yi imani da shi aiki ne ta wannan hanya. Su kuma mazan su ƙara ƙulla wutan gaba tsakanin sassan al'umman musulmi. Wanda yake so ya je Zariya ya bincika wannan abin da na faɗa, zai sami taƙiƙ ɗin wannan labarin. Ni na sa aka kama shi, aka bincika, aka isa zuwa ga wannan. To wannan kadai bai isa ya zama mana izna ba, saboda Allah mu gane akwai masu aiki don su. Yanzu wannan gaba da ake ta yaɗa ta tsakanin duniyar sunna da Shi'a, baka ga alamoma yanzu da ake dawowa cikin hayyaci abubuwan da ake ganewa ba? Ƙasashe da yawa na musulmai ga su suna bin mazhaban sunna ne, amma sun fi jin natsuwan su zauna da Yahudawan Isra'ila a ma'ida ɗaya akan su zauna da musulman Iran a ma'ida ɗaya. An ƙarfafa gaba da ƙiyayya tsakanin al'umma musulmi, domin an san duk yadda suka kusanci juna, suka yi abuci juna, duk yadda suka sami ƙarfi. To kuma wannan adawar ita yanzu Rabitatul Alamin Islami ta karya, ta gayyaci malaman Shi'a da malaman suna. Don haka idan aka gan mu mun gayyato taro, aka ga 'yan Shi'a, in an fasa ce mana 'yan Shi'a, an raina Allah. Za mu gayyato 'yan Shi'a, mu ma mun kwaikwayi yadda su Al'isa ɗin shugaban Rabita suka yi ne. In har shugaban Rabitatul Alamin Islami zai gayyato shi ma 'yan Shi'a a garin Makka, garin Annabi Muhammad, garin Alƙur'ani, zai gayyato su suna kallon Ka'aba suna taro don haɗin kai, sannan mu kuma a nan wai a ce mu ji tsoro don kar a ce mana 'yan Shi'a, ba za mu kira su ba, to ba a ma gane mu ba. In dai ana tunanin da wanda muke tsoro don mun kira wasu za a jingina mana wata suna, to an daɗe ba a jingina mana ba. Dama wace suna ta rage kuma a jingina mana? Ai duk sunayen an riga an jingina mana.
Saboda haka kawai yanzu abin da ya rage, za mu yi abin da muka yi imani Allah zai yarda da shi. Za mu kira 'yan ɗariƙa, za mu kira 'yan Shi'a, za mu kira 'yan Izala, za mu kira 'yan dukan jama'a. Wannan shine manufa, wannan shine sako. Ba mu hana kowa kuma ya je ya fahimtansa ba, matukan ba zai yi abin da zai warware wannan, zai taɓa zukatan waɗannan sauran ba. Kuma abin da zai sa a sami haka shine zuwa kusa ɗin da juna, zuwa kusa ɗin da juna. Sannan ko mu ba za mu ɗauki wani da laifin wani ba, ba za mu ɗauki wani da laifin wani ba. Don wani ya je ya ce shi ɗan aƙida kaza ne, yana karkashe mutane, ba za mu ce wa wanda yake aƙidansa tare da mu cewan shi ma abin da yake yi ba kenan, har sai mun gani daga wajen sa. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Dan mun ga wani ya je yana abubuwa na ilhadi, abubuwa na aƙidu munana, abubuwa na zindiƙanci, ba za mu jingina wa wanda muke tare da shi wanda yake kan abin da yake jingina wa kansa ba, har sai mun gani daga wajensa shi ma. Dan mun ji wani ya je ya a Ingila ko a wani waje ya je yana magana mara kyau a cikin janabin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko iyalan gidansa, wato.